Amma idan kuɗin ya ƙare, to dole mu ma mu ɗauki kwano mu shiga mu je mu yi bara. In kuɗin ya ƙare ko abincin ya ƙare, mu je mu yi bara. To ranar farko da na fara baran nan ya ɗaga mun hankali, da kuka na dawo. Wallahi da kuka na dawo sosai. Na dawo gashi ina bara, abin da nake gani a garin mu ana yi, ko a ina jin labari ana yi, gani nake yi. Na je na dawo na samu abincin na kasa ci. Amma dole haka na saba, ni ma je haka zan cin sa. Abinci iri iri, kala kala, duk ba wanda ba mu ci ba, wallahi don mun ci sosai. To wannan baran gaskiya ya daga mu hankali a rayuwa ta sama da komai. Mahaifina sunan shi Malam Muhammadu, asalinsa mutumin wani ƙauye ne a jihar Kebbi wanda ake kira da Yola. Mahaifiyata sunanta Saida Aisha, 'yar Malam Ibrahim Muqaddam, wanda shi ma asalinsa mutumin wani ƙauye ne a Bauchi ana kiransa Shira. Malami ne na addini. Mahaifina Malam Muhammadu Mai Shadda, a hannunsa na fara karatu. Daga ƙarshe ya haɗa da wani malami ana kiranshi Malam Haruna, mutumin wani ƙauye ne shi kuma a Neja, sunan ƙauyen Mashegu. Shi kuma na Malam Haruna shi ya ɗauke ni ya kai ni Bauchi, gidan Maulana Shehu Usman Bauchi, da 1988 kenan ban manta ba. Na zauna a can, alhamdulillahi, har na kammala sauka Alkur'ani mai girma, muka yi walima. Bayan na dawo na gama da Bauchi 1994, mahaifina ya ƙara cewa lalle lalle mu ƙara koma Faidiyan nan, yana son na yi walima. Ya ɗauke ni ya kai ni gurin Maulana Sheikh Ahmad Tijani, Allah ƙara musu lafiya. Halifa a lokacin Nazir Madrasa ya gwada ni, ya ce mahaifina, ai wannan kamar yadda ya faɗa, cewa malami ka kawo mana, bari mu bashi aji ma. Halifa lokacin ya bani aji na huɗu a nan ƙasan Faidiya. Shine farkon abin da na fara shiga ta Faidiya su karantarwa. To in ban manta ba, alhamdulillahi, zama na Bauchi, bayan katukan da muka yi na nizamiya, bayan komawa ta biyu, na yi sha'awar hadda Alkur'ani mai girma. Na sha son Bauchi yana makarantu guda biyu, akwai markazi, Markazu Sakafil Islami, sannan kuma akwai ainihin wato ɓangaren hadda tsangaya. To kuma da na yi san shiga tsangaya, na fara hadda Alkur'ani mai girma. Amma Allah cikin ikon sa ban kammala ba, na dawo gida. To bayan na dawo gida sai ga cewa to lalle shine muke wannan walimar. To bayan an yi walimar shi, to lalle ina son lalle na ƙara komawa na kati littafai sosai. Na ce mishi to ai a Bauchin alhamdulillah akwai wani malami ana kiransa Malam Ashiru, mutum Birnin Kudu ne. To a gurinsa gaskiyar magana tun muna da ƙananan shekaru ne dan uwana Malam Ibrahim ko Alhaji Ibrahim a yanzu, ya sa mana tun da kan ƙawa'idi, Ahlari, Ishimawi, Izziya, Risala, Ibn Ashir, Ibn Rushd, Qurtubi, littafai da irin wannan gaba ɗaya har muka sa Risala. A lokacin ban kai shekara 20 ba. To da na dawo mahaifina ƙara ɗauka na ya ƙara mayar da ni Kwantagora. To a nan Kwantagora ne wurin Malam Maru Kaina aka ɗan samu abin da aka samu, ban daɗe ba. Na dawo, malam ya ƙara ɗauka ta ce lalle akwai Malam Ali Zawiya, limamin Zawiya Shek Ahmadu Tijani, Alhaji Ahmadu Shafi'i, Malam Ali Harazimi, ya haɗa da shi a wannan lokaci. A wurin shi na yi karatuka na hadisi da fiqihu da lugha, su irin su a gurin shi na sa irin su tun da kan Alburda, Badamasi, ɓangaren fiqihu na ƙarasa Risala a hannunsa, na ƙarasa Ibn Rushd a hannunsa. Sannan na sa Tanwirul Hawalik, suna Muwatta kenan, shirin Muwatta ban kammala ba, kuma dai karatun ya zama abin da ya zama. To muna nan kuma cikin iko Allah, mafi na ƙara cewa lalle lalle je shi dai karatun ne yake son a ƙara yi. To sai muka ƙara fita muka tafi Kano karatu. To a nan muka zauna da taimako na su Halifa wani lokaci suka yi hanya, muka shiga Madrasatul Ulum Arabiyya, School of Arabic Studies kenan nan Kano, SAS na legal, Aminu Kano College of Legal Studies kenan.
Na kammala 2007 a Lagos da muka dawo, shiga na Fidiya ya ƙara mun ƙwarin gwiwa sosai. So da irin tsarin gidan Maulana Sheikh Usman Bauchi, irin tsarin su tafiya ce a cikin Allah, a cikin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Sannan kuma dukkanin iyalan gidan malam tun da kan Maulana Khalifa, wanda mun yi karatu a hannunsa, a wurin shi muka yi ajurumiya, a wurin shi muka yi Bulugul Maram a wani lokaci, shi Halifa almarhum, shi kuma Halifa alhali na yanzu Maulana Shamu Jani, wato daman kusan shi ban taɓa rabuwa da shi ba tun daga lokacin mafi na haɗan da shi har zuwa yanzu muna tare. Ko me nake yi kira, to lalle za a bar wannan abin aji insha Allah. Sannan kuma alhamdulillah irin su shi Malam Mustafa Imam na ibin garin Agege, na amfani da shi musamman abin da ya shafi ɓangaren tajwidi. A wurin shi ne kan tajwidi sosai. Tun na zo da kitabin tajwid gida nake samun shi muke yi, wanda in ban manta ba, alhamdulillah sanadiyar wannan ina tun wajen 2002 ko 3, bayan dawowa na samu hutu, mun zo makaranta, mun dawo daga Kano, an shirya musabaka, aka ɗauki na matsayin alƙalin musabaka a wannan lokaci. Sanadiyar ana ganin kamar na iya, to wannan ɓangaren su ne, a gurin shi na samu wannan. Sauran dukkanin maluma muna godiya da yawa. To a kusan shekara ta ƙarshe ina legal, Allah tabaraka wa ta'ala ya haɗa ni da malaminmu, shehunmu a Sheikh Malam Abdullahi Uwaisu Abba Limanci Kano, wanda gaskiyar magana haɗuwa ta da shi wato ya ƙosar da ni daga barin dukkanin wani abin da na rasa ya min gibi ɓangaren neman karatuna, wanda har ya cire min ma sha'awar mazancin mafita karatu waje, saboda duk abin da nake nema ko na rasa a ɓangaren karatu, wallahi na same shi a wajensa. Ban ƙalubalen na fuskanta shine son fita ta waje in yi karatu. Shine mafi girman abin da na fuskanta a rayuwa ta mai daga hankali. To amma kun ba daman fita din, ba daman fita din, saboda mahaifina yana wani wato gaba ta yadda bai kamata in nisa da shi ba. Fitan bayan rasuwar mahaifiyata, mahaifina kuma sai gashi abin nan da nake nema sai gashi na samu, sai gashi kuma na fita na je Maroko karatu garin Shehu Tijjani ma. Ga mu ga Shehu Tijjani, ran da na ga dama ran nake zuwa ran Shehu Tijjani na ziyarce shi na dawo. To wannan abin ya mun farin ciki, na yi murna, na ji daɗi sosai yadda ya kamata. To a kalubalen da na fuskanta a baya, Allah ya share min hawaye da shi, na ji daɗin wannan abin yadda ya kamata. Gaskiyar magana, abin da zan iya cewa na fuskanta na wahala a rayuwa babu kamar zaman Bauchi. Zaman Bauchi, mahaifinmu kuɗi ke tura mana daga nan, lokaci zuwa lokaci yakan tura mana. Lokacin ba zan manta ba, 200 naira yake tura mana, 200 naira, 200 nan jaka kenan, ko a ce fan 100. To a gaskiya a makarantun mu a Bauchi a lokacin ana magana cewa wannan yaron ba zai yi karatu ba saboda wannan kuɗin ya mai yawa. To amma idan kuɗin ya ƙare, to dole mu ma mu ɗauki kwano mu shiga mu je mu yi bara. In kuɗin ya ƙare ko abincin ya ƙare, mu je mu yi bara. To ranar farko da na fara baran nan ya ɗaga mun hankali, da kuka na dawo, wallahi da kuka na dawo sosai. Na dawo gashi ina bara, abin da nake gani a garin mu ana yi, ko a ina jin labari ana yi, gani nake yi. Na je na dawo na samu abincin na kasa ci, amma dole haka na saba, yau an je haka zan cin sa. Abinci iri iri, kala kala, duk wanda ba mu ci ba, wallahi duk mun ci sosai. To wannan baran gaskiya ya daga mu hankali a rayuwa ta sama da komai. Gaskiya magana a cikin halin ilimi, wannan shine gaskiyar magana. Abinda kawai zan iya cewa in akwai wani ɓangare da nake so ko na fi ƙarfi, to zan iya cewa ɓangaren fikihu ne, saboda shi aka yi a cikin zaure sosai. Karatun nizamiya wani karatu ne kawai na syllabus ko na mai kama da haka, wanda ba zan iya lissafa shi daga cikin abin da na samu 100% ba gaskiya. Mata ta ɗaya karan kuma Allah, ina da yara guda huɗu, maza biyu, mata biyu. Astaghfirullah, ni almajiri ne a karan kuma Allah, wanda ya tashi a tsangaya, kuma na gaya ma har ɗan da gwada gwamnati. Zaka duk wani abinci a gaskiyar magana wanda za a ci a rayu in ya zo ina ta'ammuli da shi. Amma dai ina ka ce ga tuwo ko na shinkafa, ko.
Ko na dawa, miyar kuɓewa, ɗan Yakubu ta sa, to gaskiya ka gama da ni.